Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shiri na musamman na tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne wanda muka yi domin tattaunawa da masu ruwa da tsaki na jihar Zamfara a cikin bukukuwan sallar Idi karama da muke yi. Yau muna karɓar bakuncin tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, Alhaji Aliyu Abubakar MC Tsafe. Ba bako ba ne a wannan shirin, kuma lokaci zuwa lokaci mukan naɗo bayanan ire-irensu domin ilmantar da al'umma da faɗakar da al'umma akan abubuwan da ke kai suna komowa ga sha'anin harkar siyasa, mulki, shugabanci da kuma turka-turka ta sha'anin harkar tsaro. Yallaɓai, muna maka barka da shigowa da kuma barka da sallah ƙarama.
To, barka kaɗai.
Suna na Anas Sani Anka, ni zan jagoranci gabatar da wannan tattaunawa kamar kullum. Allah ya taimake ka. Daga farkon azumi zuwa kusan in ce jajibirin sallah, hidindimun da jam'iyyar APC ta yi wa al'ummar jihar Zamfara, kama daga rabon abinci ga marasa ƙarfi da magoya bayan jam'iyya zuwa naman jajibiri, suturar sawa da shi jigon tafiyar da ma ɗaiɗaiku na masu ruwa da tsaki suka yi, ya alamta cewa har yanzu dai kusan a ce jam'iyyar nan da ƙarfinku. Wai me yasa kuke ganin wannan hidimar da kuke ba ku bari a ce gwamnati take wannan, tunda ku ba gwamnati kuke ba yanzu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ka san dokta, in zaka tuna mun taɓa yin wata fira da kai a Standard Voice. Kai man tambaya makamanciyar wannan cewa mun bar gwamnati, a jam'iyyar PDP tana Mulki, kuma ba ni tunanin APC ta samu matsala.
mulki.
In za ka tuna amsa da na baka, na ce har gobe har jibi jam'iyyar APC a jihar Zamfara ita ce jam'iyyar mutanen jihar Zamfara. Kuma jam'iyyar APC tana nan da rayuwarta fiye da jam'iyyar da take mulki a cikin jihar nan. Wannan abubuwa da ka faɗa, tun daga abin da shi jagoran jam'iyyar APC ya yi, ya ƙaddamar da raba kayan abinci zuwa ga 'ya'yan wannan jam'iyya a wannan jiha. Daga nan shugabanni duk suka biyo baya. Kowane shugaba a cikin wannan jam'iyya ya yi iya ƙoƙarin shi wurin ganin cewa ya kyautata ma 'ya'yan jam'iyya. 'Ya'yan jam'iyyar APC suna da yawa.
Gaskiya.
Bayan abin da ya faru ya faru, mun bar gwamnati, mutanen da jam'iyyar APC take da su yanzu ba ta da su lokacin tana mulkin jihar Zamfara.
Gaskiya ne.
To saboda kaga yana da kyau duk wani mai ruwa da tsaki ya saka hannun shi ya ba da tashi gudunmuwa ganin cewa mafi akasarin 'ya'yan jam'iyya sun samu walwala da jin daɗi. Saboda kowa ya yi iyayen shi domin a ga cewa an faranta ma 'ya'yan jam'iyya rai, kai hasali ma har waɗanda ba 'ya'yan jam'iyyar APC ba. Amma shugabannin wannan jam'iyya sun yi hidima ƙwarai da gaske wurin tausaya ma al'umma saboda ganin yanayin da ake ciki da kuma samun walwala na gudanar da wannan ibada tamu ta azumi da kuma ibada tamu ta sallah.
To akwai masu ra'ayin cewa wannan abin da kuka yi cikin azumin nan Ya alamta cewa kuna so da ƙarfi da yaji ku kiɗa guguwar siyasa a Zamfara, duk da lokaci bai ba. In fact, jiya akwai wani jigo a jam'iyyar PDP da muka yi, ce da shi an matsayin Matawalle, wallahi ba ku isa ku yi abin da za ku yi ba, because kuna ƙoƙarin rura wutar siyasa ne kuma lokacin ta bai ba. Ya za ku ta'allaka wannan maganar da cewa kamar ƙoƙarin tunzurar da mutane kuke yi, kamar an busa bigalar siyasa?
To,
Saboda kullum ana mafara, ana taro nan, ana rabon abinci nan, kamar kuna ƙoƙarin buɗa ma gwamnati aiki ne.
To abin da ban gane ba shine, menene tunzurawa?
Eh, kamar kun busa bigalar siyasa ne kuma lokacin siyasa bai ba. Saboda mi taro duk inda gidan mafi akasari jigogin nan, gidan su ɗan kan da Gamji misali ma in ka tafi jama'u ne, taro ne ake ko ina, Birnin Magaji, ƙaura, ina kusan a ce kawai kun buɗe ma gwamnati aiki, an fara siyasa.
Yanzu To yanzu ni Tsafe Local Government na shugabanta shekara wajen 6 zuwa 7. Kuma ɗan siyasa ne ni. Kuma ina da haƙƙi da zan taho in gana da mutane na in musu abin da nake so. Idan ina da abin ba su, ina da ikon da zan kira su in ba su wani abu. To menene rura wuta ta siyasa? Shin kana son in bar siyasa ko in daina mu'amala da mutane na domin ba ni da gwamnati? Ni shugaban ƙaramar hukuma na yi. Nan garin nan wannan ƙaramar hukuma tana da shugaban ƙaramar hukuma mai ci, ni tsoho ne. Muna da kwamishinoni suna da sababbi, muna da kwamishinoni tsofaffi su suna da sababbi wanda suke ci. Muna da sakatarorin ƙananan hukumomi wanda suka sauka, su suna da masu ci.
Akwai masu ci.
Muna da DGs, muna da SA, muna da waɗanda duk sun zama foma, su kuma suna da waɗanda suke ci yanzu. To su ba sa yin abin da mu muke yi, ai koya musu muke yi, sun kasa koyo. Muna koya musu yadda ake mulki ne, muna koya musu yadda ake gudanar da sha'anin al'umma.
To yanzu misali,
Amma su kuma ba wannan ne gabansu ba. Su abin da ke gabansu shine ya za su tara dukiya, su tara kuɗi.
To yanzu misali, Your Excellency, abin da suke faɗa, za ku yi rabon abincin sallah. Wannan ina faɗa ma interaction da muka yi da su.
Na'am.
Miye na a zo a tara musu mutane a tare titin bypass a aza duro ana maganganu na yarhe da ɓatanci zuwa ga gwamnati, tamkar an busa dandalin siyasa.
Ina jin ba inda aka yi.
Suke cewa kuma shi ma ɗayan Aminu Sani Jaji shi ma ya nashi taron, taro tamkar taron siyasa da sunan rabon abinci. Wannan abun suke ganin cewa kamar kuna tunzura jama'a ne a busa bigalar siyasa.
Babu inda aka yi tara mutane aka yi maganganu na ɓatanci zuwa gwamnati. Amma an tara mutane an gaya musu cewa ga saƙo wanda jagoran jam'iyya tsohon gwamna ya kawo na abinci kala kaza.
Daga tsohon gwamna.
Kowace ƙaramar hukuma za ta samu adadin buhu kaza. Jinsin al'umma, malamai, almajirai, marayu za su samu kaza. Aminu Sani Jaji ya zo ya yi nashi taro, ya ƙaddamar da rabon kaya nashi, ya ƙaddamar da rabon kaya na ƙungiyar da yake jagoranta ta Baba Buhari Ko'or.
Ta Buhari.
Kowace ƙaramar hukuma za ta samu kaza. Kowane local government akwai marayu za su amfana da kaza. So me siyasa a cikin wannan? Taimakon al'umma ne. Kuma mu abin da muka saba da shi ne, abin da muka yi ne shekara 8. Kuma har yanzu wannan abin yana cikin jininmu, kuma shi muke so mu ci gaba da yi, kuma shi muke so mu tabbata muna yi har tsawon rayuwarmu. Allah ya ba mu abin da za mu zo mu ba mutane. Su kuma Allah ya ba su abin da za su tara, su ci da su da 'ya'yansu.
To suna magana cewa taron shan ruwa da tsohon gwamna ya kira shi ma kusan a ce wani dandali ne aka buɗe na ƙoƙarin dai a ci gaba da kiɗa turan siyasa. Cewa baka gwamna miye na tara taron gangamin jama'a kana buɗe baki ana jawabai, whereas akwai gwamnati a ƙasa.
Wannan sunna cewa ma ya kawo wannan sunna a jihar Zamfara.
Shi Abdulaziz.
To kuma don me za a ce ya bari? Babu dalili. A tsarin mulkin ƙasa ya ba kowa dama, yana da dama da zai yi 'yancinsa, yana da dama da zai yi jam'iyyar da yake so, yana da dama da zai faɗi abin da yake ya ga dama, ma dama abin nan da zai faɗa bai saba ma shari'a ba. Wannan sunna ta kiran 'yan uwa musulmi su buɗe baki tare da 'yan uwansu domin neman tubarriki da lada, Tsohon gwamna Abdulaziz ya fara ya kawo ta a jihar Zamfara. Ga ta nan shi ma gwamna ya koya, gwamna mai ci yanzu. Duk wanda ya sha ruwa gidan mai girma gwamna Matawalle, Abdulaziz yana da kaso na lada na kwaikwayon wannan sunnan da ya ɗabbaka a jihar Zamfara, shi ma mai girma gwamna ya zo ya tabbatar da ita. Kaga abin alfahari ne wannan.
To, a lokacin da kuka kaddamar da Distinguished Senator Kabiru Marafa ya zo kaddamar da tallafi na abinci da tsohon gwamna Abdulaziz ya tayar, ya yi kalamai waɗanda kusan a ce suka girgiza magoya bayan jam'iyyar PDP, inda ya hori tsohon, sorry, gwamna mai ci da ya nisanci yunkurin shiga jam'iyyar APC kamar yadda ake raɗe-raɗe, da kuma barazanar cewa za su maka shi kotu idan yunkurin shiga jam'iyyar APC ya bar jam'iyyar PDP da aka zaɓe shi. Aminu Sani Jaji shi kuma ya samu mabambancin ra'ayi da distinguished senator na cewa babu dalili don wani ya ce zai shiga jam'iyya a ce a ɗauke shi a kai shi a kotu. Me matsayarka game da raɗe-raɗin ko kuma da ake ta yi na cewa gwamna Bello Muhammad Matawalle zai canza sheka zuwa jam'iyyar APC?
Shine wannan shine beauty na demokradiyya. Kuma ita demokradiyya dama kowa yana da dama da zai faɗi abin da a cikin zuciyar shi da abin da an ra'ayin shi. Wancan statement, bayani da Kabiru Marafa ya yi, ka ji abin da ya ce, kuma wannan ra'ayin shi ne ya faɗa, so matsayin shi ce. Abin da Aminu Sanin Jaji ya faɗa, shi ma ra'ayin shi ne ya faɗa, wannan matsayinsa ce. Misali, yanzu idan ina kallon cewa gwamna Bello Matawalle ya yi ma constitution ɗin Najeriya karan tsaye, kai a matsayinka na Dr. Anas ɗan ƙasa na gari, in ka ga dama kana iya kai ƙarar shi kotu ka ce kana ƙarar shi kan ya yi ma constitution na ƙasa karan tsaye, ko a ƙungiyance ko a matsayinka na Individual.
individual.
To amma a maganar shiga jam'iyya, ya bar PDP ya shigo APC, ka san mun taɓa maganar nan da kai. Wata rana kai man wannan tambayar, na ce maka ni ban yadda ba. Anya da gaske ne? Ka ce kana jin maganganu suna yawo cewa. To ni ma haka nake jin suna yawo kan titi. Har yanzu ban da wani tabbas da zan faɗa maka cewa mai girma gwamna mai ci yanzu zai shiga jam'iyyar APC.
To a kaddara gaskiya ne, in yace zai shiga, me matsayin ka kai?
In ya ce zai shiga, constitution na jam'iyya babu inda ya hana wani ya shiga jam'iyya. Constitution na Najeriya shi ya ba shi dama ya zaɓi duk jam'iyyar da yake so Ya shiga.
ya shiga.
Wannan babu wanda ya sai hana shi. Amma me yasa yake son ya baro jam'iyyar shi da aka ba shi gwamna a kai ya shigo wannan jam'iyya?
To ɗaya daga cikin hujjoji ya ce a ko kuma su 'yan magoya bayan suna cewa ku ke zawarcin shiga jam'iyyar APC. Hujjar da suka ba da, an ga gwamnonin APC sun zo abin da ba su taɓa yi ba, sun zo da sunan jaje, sun rufe ɗaki da shi, kuma sun roƙe shiga jam'iyyar APC. Abinda suke faɗa kenan.
Wannan labari ne. Gwamnonin APC na ina?
Kamar shi shugaban ƙungiyar gwamnonin APC, gwamnan Kebbi, da na Jigawa, gwamna Badaru, sun zo har jihar Zamfara kuma sun yi close door da shi.
To Zamfara ba mu da
Kuma ya ma yi maganganu na cewa abin da suka gaya mashi ya nuna cewa akwai bishi-bishin wannan magana.
Jihar Zamfara ba ta da APC, a jihar Zamfara ba ta da gwamna.
Na sani.
To da gaskiya ne, abin da ya kamata ka gani cikin wannan delegation din, to sai ka ga shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara a ciki. Gwamnan Kebbi, gwamnan Jigawa ba su san yadda siyasar jihar Zamfara take ciki ba. Jam'iyya mataki na ƙasa akwai masu ita, mataki na jiha akwai masu ita, mataki na ƙaramar hukuma akwai masu ita, mataki na mazaɓa akwai masu ita, mataki na rumfa akwai masu ita.
Haka
To ni na ganin duk sadda za ka shiga jam'iyya, kamar yanzu gidana ka shigo yanzu, sai da haƙon kwasa mun ƙofa na baka izini. To ina ganin duk sadda za ka shiga jam'iyya da manufar cewa za ka shiga jam'iyya ne domin a kawo ci gaba, a taimaka, to za ka nemi haɗin kan mutanen da ke da
Amma wannan misali naka yana taya ga gwamna mai ci.
Ai gwamnati ake magana.
Kwarai da gaske. Mi gwamna yake nema? Mi yasa zai bar jam'iyyar shi ya shiga wata jam'iyya? Yana neman nasara da haɗin kai da ci gaba.
Da mutane.
Idan ya baro jam'iyyar shi ya isko mu jam'iyyar mu, bai nemi haɗin kanmu ba, ta yaya zai samu ci gaba? Ta yaya zai samu biyan buƙata? Ba zai samu ba. Na farko dai shi ya yarda da jam'iyyar mu ta tashi.
Anya.
Ya yarda da mutanen da nagartar mutanen da ke cikin jam'iyyar mu sun yi na wanda suke cikin jam'iyyar shi. Duk in bai yarda da wannan ba, ai ba zai shigo ba, ba zai neme shigo ba. Ya yarda da cewa jama'a, tarin mutane masu jefa ƙuri'a su kai ga nasara suna cikin jam'iyyar APC. Shi yasa yake ganin bari ya bar wannan jam'iyyar ya dawo jam'iyyar APC. To kaga idan ya shigo, dole ne ya nemi haɗin kan 'yan jam'iyyar nan da ya isko domin su ba shi goyon baya, ya samu haɗin kan da yake so, sannan ya samu aiwatar da ayyukan alheri da yake so ya mutane jihar Zamfara. In bai samu wannan ba, dawowar shi ba za ta yi mai amfani.
To amma ina so ka fahimta, yana tare da wasu jigogin jam'iyyar APC, misali tsohon gwamna Ahmad Sani Yarima.
Na'am.
Yana tare da ya kusan a ce gwamna Matawalle yana tare da shi.
Haka.
Kuma bisa raɗe-raɗin da ake yana da ya taka muhimmiyar rawa wajen yunkurin ya dawo da gwamna Matawalle cikin jam'iyyar APC. Kuma hujjar da aka ce shi Yarima ya ba da shi ne ita Zamfara ba a taɓa siyasa gida biyu ba, gida guda ne. Matawalle ma daga gidan hita. To babu hujjar rashin dawowa da shi cikin gidan don siyasa guda aka yi, kuma shi ya ubanta.
Ba laifi ba ne, ra'ayin shi ne kuma constitution ya ba shi dama. Amma Dr. Anas, Zamfara kake, APC siyasar Zamfara babu inda take ɓoye, bayyana take. Mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, Sanata Ahmed Sani Yariman Bakura, ya yi gwamnan jihar Zamfara shekara 8 tun daga APP, ANPP. Yana sanata aka assasa jam'iyyar APC a jihar Zamfara. A wannan lokaci mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari shi ke jagoranta wannan jiha. Ƙarƙashin jagorancin shi ya samar da jagorancin da aka kafa wannan jam'iyya wadda ake kira APC a matsayin jagora. A yanzu APC ba ta da mulki a jihar Zamfara, amma shi tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar shi ne yake jagoranta APC a wannan jiha. Kuma ba jagoranci na ƙarfi da yaji ba, jagoranci na dukkanin 'ya'yan jam'iyya, manya da ƙanana, matsakaita, suka haɗu suka ce sun yarda ya zama jagoran wannan jam'iyya.
wanda jama'a sun An yarda.
To kaga jam'iyyar APC ba ta da wani ɓangaranci yanzu.
Babu.
Jam'iyyar APC a Zamfara guda ce, kuma babu wata jam'iyya, babu wata tahiya da za a yi mai alheri wadda kuma ake son a cimma abin da ake so wadda ba ta da jagora. Saboda haka jam'iyyar APC a jihar Zamfara kuma mutanen APC sun amince a yau Abdulaziz Yari shine jagoranta. Saboda kaga dole ne a samu kyakkyawar fahimta, a samu kyakkyawar mu'amala da 'ya'yan jam'iyyar da ake son a shigo domin a gudu tare a tsira tare.
To kamin mu rufe dai wannan zancen na ina gaskiyar maganganun da ake yawo cewa tsoro kuke ji na shiga gwamna, domin yana akwai yiwuwa in ya shigo zai iya karɓe jam'iyyar hannun shi tsohon gwamna Abdulaziz, don baya da za a yi gwamna ya bi wani a tsari na jam'iyya yana gwamna a jiha.
Ai menene ya ake karɓe jam'iyya?
Kamar yanzu in ya shigo a matsayin gwamna, kusan a ce by convention ya zama party leader. Ba a zuwa yanzu meeting na jam'iyyar APC na jiha Abdulaziz ya ci yarin yana matsayin tsohon gwamna ga gwamna mai ci misali. Sannan by tradition yadda aka saba, ko congress aka je zai ƙoƙarin ya manipulating delegate din su zama nashi, saboda mi ƙarhi na gwamnati. Duk wa'in ga abu prediction da mutane suke.
Wanda dokta Wanda bai san siyasa ba ko shine zai damar da kanshi da irin wannan abu. Ni abin da na yadda a siyasa, yawan mutane su ne siyasa, yawan mutane su ne jam'iyya. Idan ina jayayya da kai, kai kana da delegate mutum 20 da wani abu wanda za su jefa ma ƙuri'a. Ni ina da al'umma, ina da kashi 80 ko 90 cikin 100 na al'ummar da za su je su dangwala min ƙuri'a a runwa. Da ni da kaiwa yake da rinjaye?
A mai jama'a.
So jam'iyyar da take neman nasara za ta ɗauke ko za ta ɗauke ni?
A kai za a ɗauka, kai da jama'a.
To ai babu, kaga yanda APC take yanzu, Idan APC da muke da ita a yau a jihar Zamfara muna da cikakken haɗin kai, aka haɗu wuri guda, babu abin da mai girma gwamna zai ya ratsa APC, sai dai ya nemi alfarma bisa ga mutuntawa da karamci, a zauna a tattauna. Ita siyasa dama give and take ne.
Ƙwarai ku.
Mai girma gwamna yana da gwamnatin shi a hannun shi, mu ko muna da jam'iyya, muna kuma da jama'a a hannunmu. Saboda kowa yana buƙatar kowa. That is in haka ta kasance. Saboda haka based on mutuntawa da karamci da ganin girman juna shi zai haifar da a zauna a yi abin da ya kamata domin a gudu tare a tsira tare. Saboda haka babu, ni ban ga wani abun, babu abun ban tsoro daga cikin wannan al'amuran. Yanzu da kanka ka gama bayani, abubuwan da APC, hidindimun da ta yi da abubuwan ta gudanar, duka sun tayar ma 'ya'yan jam'iyyar PDP hankali.
Gaskiya.
Muna da gwamnati ne?
Babu. Sai ta sama.
Ta sama, gwamnatin da ke sama, ai mu ba gare ta muka dogara ba.
A ƙwarai ku.
Siyasar mu muke yi, su ba san ma yadda muke siyasar mu. Ka gane? In ka dibi halin da ma APC take ciki yanzu, sannan sai ka dibi adadin yawan makamai na gwamnatin tarayya da suka shigo mu tun daga da muka rasa gwamnati. Za ka ga cewa in dai da muna jiran taimakon gwamnatin tarayya ne, da ba mu gudanar da al'amuran mu ba, ba mu gudanar da jam'iyyar mu ba kamar yadda ya kamata.
To, Honorable, ina so mu dubi abin da al'ummar da awajin siyasa suke kallo cewa tsugunni ba ta ƙare ba a jam'iyyar APC ta Zamfara. Dalili, akwai rikicin cikin gida. Duk inda ka tara mutane masu ƙarhi, masu magoya baya cikin jam'iyya ɗaya irin ta APC, kuma mutane masu political ambition, wanda yake waɗannan ƙudurorin shi ya hana ku haɗu ku cimma manufa ɗaya a 2019 kuka rasa gwamnati. Yanzu kun dawo kun haɗe, amma ana ganin har yanzu wannan rikicin nawa zai bar ma wani kujerar wani zai iya tasiri wajen jawo matsala ga tsarin jam'iyyar APC. Ya kuke ganin za a ɗinke wannan matsalar?
Dokta, demokradiyya kamar yadda na ce ma ɗazu yana ɗaya daga cikin beauty na demokradiyya. Cika da bunƙasa na jam'iyyar APC a jihar Zamfara shi sa mutane suke mata wannan kallon. Amma ba ka iya, akwai abin da ba za ka iya kau da shi ba a siyasa. Yanzu PDP ke mulki a Zamfara, kuma PDP gwamnatin da ke mulki suna ƙoƙarin su bar jam'iyyar su su dawo wata jam'iyya. To a hakan yanda suke, su ba su da problem na cikin gida?
Ta ma rabu gida biyu yanzu.
So wannan ba wani abun tada hankali ba ne ga ɗan siyasa. APC a jihar Zamfara ta cika, kuma tana da gaggan mutane, kuma waɗanda kowa yana da nashi interest. To idan aka bi tsari na demokradiyya, to duk za a warware wannan matsala, ba ta da wahala. Ni ina son gwamna, kai kana son gwamna. Ma'auni wanda za a auna da ni da kai wane ne ya samu karɓuwa wurin al'ummar jihar Zamfara. To idan aka ce Dr. Anas ne ya samu karɓuwa wurin al'ummar jihar Zamfara fiye da ni, to mafi ala ga jam'iyya ta banna ta ɗauke ka ta ba goyon baya, ni kuma a zo a zauna da ni a bani haƙuri. In akwai wani gurbi da za a matsa mai in zauna, Sai a matsa mai in zauna, sai a tafi tare.
sai a matsa maka.
Wannan shi zai kai ga shi ke sa jam'iyya duk yadda ta cika ta bace, to ba za ta samu matsala ba irin wanda mutane suke mata hasashe.
No.
Za ka samu mukami guda mutum biyar ko fiye da biyar sun fito suna nema, amma magana ta gaskiya kowanne su aka aza su ga mizani an san wane ne ya fi cancanta. Wannan harkan ta mutane ce, ta al'umma ce.
Ƙwarai ku.
Su wane ne al'umma suka fi rinjaye a kan shi, wanda suke ma kyakkyawan zaton cewa wane idan muka zaɓe shi zai iya kwatanta mana adalci bisa ga wannan. To duk wanda aka auna gaske ne aka ga yana da rinjaye, to sai a ɗauke shi. Shine nasarar jam'iyya, kuma shine ɗorewar jam'iyya, kuma shine biyan buƙatar jam'iyya.
To mu dawo ga zarge-zarge na almundahana da har yanzu dai ake yi wa shi jagoran tafiyar ku Abdulaziz Yari. Cikin watan azumin nan kwatsam sai muka ji a ɗaya daga cikin ƙorafe-ƙorafen da shi ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APGA ya shigar a hukumar EFCC, an aika wa tsohon gwamna Abdulaziz Yari katin gayyata. Kuma bisa bayanan da su 'yan Afghan suke tafi da magoya bayan jam'iyyar PDP, kusan an tsare tsohon gwamna kwana 5 a EFCC Sokoto, yana ana tatsar bayanai hannun shi. Kuma shi mun yi magana da shi Sani Abdullahi Shinkafi, ya ce ya rubuta korafi, wato petition guda 27, kuma ɗaya daga cikin petition ɗin shi yana da'awa a dawo a karɓo wa jihar Zamfara naira biliyan 900 hannun tsohon gwamna Abdulaziz. Wai me yasa kuke ganin an kasa bari Abdulaziz ya zauna lafiya, ake ta zargin shi da sace kuɗin jihar Zamfara?
Ni ko ina ganin Abdulaziz zaune yake lafiya wallahi.
A na sai wai an ce zama to ai yanzu kana nan, yau an gayyace ka nan, gobe ana
Babu. Ba ni ba bakon abu ba ne. Ba bakon abu ba ne. Kana gwamnati, kana sabin gwamnati, kana sabin al'umma, kana damar da za ka kai petition idan ka ga wani abu bai dace ba. Ita wannan gwamnatin da ke ci yanzu, yanzu shekara ta nawa?
Shekara 2, 29 ga wanga wata.
So yanzu kana ganin ba su da wani case a EFCC na bincike wani abu?
Akwai Akwai.
Shekara ta 2, ballantana gwamnatin ta shekara 8. Wannan is normal, babu wani abu ba ne. Ai bincike ne aka ce za a yi. EFCC ba kotu ba ce. In EFCC ta gama bincike za ta ɗauka ta kai kotu. Kotu ke da haƙƙi ta bayyanar da cewa ta kama ka da laifi ko kuma zargin da ake maka ba gaskiya ba ne, ta wanke ka. Biliyan
900.
900.
Miliyan so dubu so 900.
To yanzu sai ka tambaya ka ce Abdulaziz Yari ya yi gwamna shekara 8, duka a tara kuɗaɗen da ya ansa daga asusun gwamnatin tarayya da albashin da ya biya da kwangilar da ya bayar da duk abin da ya kamata a yi da ake gudanarwa na sha'anin gudanarwa na gwamnati, to duka a tara kuɗin sun kai biliyan 900 cikin shekara 8. To in ma sun kai, to sai ka hitar da albashin ma'aikata na shekara 8, sai ka hitar da duk wani haƙƙi, wani statutory deductions da gwamnati ke yi da duk wani tsari da ake yi na gudanarwa ka hitar da shi.
Na shekara 8. Na masarautu, na ƙananan.
Sannan sai ka hitar da ayyukan da gwamna ya yi, sai ka auna ka gani nawa za su rage, nawa ya sata cikin kuɗin. Amma wato idan shi sa Zamfara muna wata siyasa ce ta rashin hankali da rashin lissafi. Na gaya ma Abdullahi Shinkafi a wata tattaunawa da muka yi, na ce mashi kullum in ka tashi magana kullum, because program ɗin da aka kira mu abin da ake magana za a tattauna kan sha'anin tsaro a jihar Zamfara.
A shirin ku na tsaka mai wuya. Eh, na ji. Tsaro.
So aiki na ilimi da hankali shine idan an baka maudu'i aka ce za a tattauna a kan shi, to sai ka tsaya wurin maudu'in da aka baka, tambayar da aka yi maka ba da ansa.
Sai ka tsaya cikin maudu'i.
To duk sanda aka zo aka yi mai tambaya sai ya saki layi ya kawo magana Abdulaziz Yari. Har ya faɗi wata magana cewa Abdulaziz Yari yana karɓan miliyan 350 ne ya ce a matsayin security board. Na ce fine, na ji. Ina son in tambaye tsakanin shi da Allah. Abdulaziz yana karɓan 350 million. Don Allah ya faɗa mana nawa Bello Matawalle ke ansa a matsayin security board. Shi Abdulaziz ɓarawo ne. Shi sa yake ansa 350 kuma sace su yake yi. To shi wannan waliyi wanda ba ɓarawo ba nawa yake karɓa duk wata? Ya ce bai sani ba. Na ce to ya aka yi kasan abin da Abdulaziz ke karɓa?
Amma gwamnatin da kake ciki.
Kai baka cikin gwamnatin Abdulaziz, ba a yi ta da kai ba. Amma baka san abin da wannan gwamnati da kake cikinta dumu-dumu ake damawa da kai ba. Baka san abin da. Na ce in ni ne shi, kafin in ayyana wannan in soki abin da Abdulaziz ke karɓa, sai na binciko na gano abin da Bello Matawalle ke ansa.
Me ke faruwa yanzu?
In auna misali watakila Bello Matawalle yanzu yana ansa Miliyan 200. Amma Abdulaziz Yari da ya gama shekaran jiya na an san miliyan 350. To kaga kana da wata dama da za ka yi suka a nan. Sai ce bai sani ba. Na ce to na baka bashi, ka je ka binciko nawa gwamna Bello Matawalle ke karɓa, in kuma ka binciko ka zo ka ba mutanen jihar Zamfara labari. Har yanzu na ji shiru. Amma gaskiyar magana shine watakila abinda gwamna Bello Matawalle ke karɓa ya lunka abinda Abdulaziz Yari ke karɓa har sau biyu ko sau uku. Yana jin kunya shi ya faɗa.
To amma a ce an ma mahaluki guda petition 27. Ya kake kallon wannan abu? Bayan ka yi shugabanci ka gama, ƙorafi 27 kuma duk na zargin kawo wurin kuɗaɗe.
Ka san wato ni abin da na ɗauka, su suna yin al'amura ne tamkar su ba za su bar mulki ba. Kamar gobe ne, kamar gobe ne za a gama mulkin nan.
Ƙwarai ku ga an shekara 2 yanzu.
Abin da ka aikata mutane za su gani. Kuma mutanen jihar Zamfara ba wawaye ba ne, masu ilimi ne. Suna nan suna kallo, suna kallon abin da ke faruwa. Sun ga abin da ya faru jiya, shekaran jiya, kuma suna kallon abin da ke faruwa yau. Akwai abin da ba ma sai ka gaya mutane ba, mutane da kansu za su yi alƙalanci. So shi Abdullahi Shinkafi, abin da na ɗauka kawai wannan ita ce business ɗin shi.
To ai advisor ne a cikin gwamnati, Allah taimake ka.
Advisor na mi?
Eh to shi ban sani ba, amma dai ai honorary advisor.
To kawai dai shi wannan ya gama harka ta APGA, waccan kasuwar ta rufe, wata sabuwa ta buɗe.
A har yanzu cikin APGA yake ai.
Eh, wa ai kaga da national chairman Ya yi national secretary, ya yi national secretary, ya yi national chairman.
National secretary. Okay.
Ina jin har ya chairman na board of trustee. To kaga yanzu waccan kasuwar ina ganin ta rage. Yanzu ga wata sabuwa ta buɗe. Saboda haka ina ganin, amma dai ni na ba shawara ya bi a hankali, gaba na da yawa.
Gaskiya.
Yana da bayan shi kuma shi ma bai san inda za a haɗu ba. So duk abin da za ka yi shi ya zama ka yi shi da kyakkyawar hujja da manufa mai kyau, ba da manufa ba na ka tozarta wani, ka ci mutuncin wani.
To a zan so in duk da na ji wasu daga cikin bayanan ku a shirin ku na Muryar Amurka. Harkar tsaron nan har yanzu dai ana nan inda ake. Kusan in ce yanzu abin da aka tsoro abun nan ya gangaro ya fara shigowa a cikin birnin jiha, musamman satan mutane da ake yi ana karɓar kuɗin fansa. Wai kai a naka tsari, shin strategy ne na gwamnati bai yi musamman a matakin jiha, ko kuwa ƙila an kasa fahimtar matsalar ne?
Wallahi doctor, ni ka gane ko? Ni sukata ga gwamnati akan issue ɗin tsaro, ni ba ina suka ba ne don ta kasa. Ina suka ne akan tsarin da suke magana a kai. A tsaya a faɗa mutane gaskiya. Maganar tsaro ba magana ba ce ta siyasa. Kullum ina faɗa mutane. A nan al'ummarmu da suke zuwa mana barka da sallah, na yi amfani da wannan dama ina gaya mutane cewa mu kauce ma wannan zarge-zarge da ake ma juna.
Barka da sallah. Gaskiya ba inda zai kai.
Babu inda zai kai mu. Mu kauce ma ƙazahi. Mu 'ya'yan jam'iyyar APC, abin da nake gaya mutanenmu da suka zo da karkara, na ce shekara 3 da suka wuce, dukkan ku da kuka zo nan kuna cikin damuwa. Domin mi? Ku 'ya'yan jam'iyyar APC a inda kuka hito ana zagin ku, ana zagin shugabanninku cewa gwamnatin ku ta kasa.
Cewa gwamnatin ku ta kasa.
Ni ɗin nan kafin a yi zaɓen 2019 akwai waɗanda suka sa aka yi recording audio da muryar wani bafilatani da sunana cewa ni nake supplying makamai ina kai ma fulanin daji don a kashe mutane. Aka ɗauki audio ɗin nan aka yi ta yawo da shi Constituency ɗina, wai wanda ya sa aka yi shi manufar shi ka in ci zaɓe. To amma nukan gaya mutane, na ce yanzu in ka je ka tambaye shi wanda ya sa aka yi wannan abun, yau shekara 2 da wani abu, wace riba ya ci? Babu. Because mutanen da ya kai mawa aka yi ta yawo da shi bai hana mutanen suka zaɓe ni ba na ci zaɓe, bai hana mutanen suka kyamace ni ba, domin sun san ni, sun san bayan da za a su yi wannan tunani, kuma sun san ban kyamace su ba. Na mu'amalance su fiye da wanda ya sa aka yi wannan bidiyo din, na kyautata masu fiye da wanda ya sa aka yi wannan bidiyo din, sun yi sani na fiye da wanda ya sa aka yi wannan bidiyo din.
Kaga wace riba ne?
Kaga in ka tambaye shi yanzu wace riba ka ci daga wannan abu, babu. To me amfanin mu 'yan siyasar jihar Zamfara za mu zauna kullum muna irin wannan abun? Mutanen da ke waje suna kallon mu, suna jin mu, suna kallon mu. Wannan masiba da bala'i Allah ta'ala ne ya kawo ta.
Wallahi.
Kuma ni a tau fahimta, babu wani mahaluki da zai iya maganin wannan abun sai Allah subhanahu wa ta'ala. Laifuffukanmu da zunuban da muke aikatawa su ne suka yi mu yawa, Allah ta'ala ya sauka mana da wannan jarabawa.
Wannan jaraba.
So mu yadda mu gyara tsakaninmu, mu daidaita mu'amalanmu da mutane, mu daidaita mu'amalanmu da maƙwabtanmu, mu daidaita mu'amalanmu da iyalanmu na cikin gida, mu gyara taronmu da 'ya'yan da muka haifa, mu gyara taronmu ta kasuwancinmu, mu gyara taronmu ta sana'armu. Ɗan jarida, ku gyara taronku da Allah, ku riƙa faɗin gaskiya, ku daina ƙarya, ku daina yaɗa labarin da ba shi ba ne. Kowa ya san abin da yake yi, kai ka san abin da kake ma Allah. To babban matsalar shine duk ƙasar da kashi 90 da wani abu cikin 100 al'ummar da ke cikin wannan ƙasar suka zama mushrikai, wallahi dokta, ba da za a yi wannan ƙasar ta zauna lahiya.
Allah.
Tsakaninka da Allah za ka iya aikata laifi na tsakaninka da Allah, kuma duk abin da ka aikata Allah zai yahe maka. Amma idan ka haɗa Allah da wani wurin bauta, wurin tarayya, Allah ya ce ba zai gafarta maka ba in dai ka mutu kana yi.
Wannan
Kaɗa wuta zaka. Babu wani laihi mai muni a doron ƙasa da ya kai girman shirka. To a yau dokta, ya an tambaye ka, za ka ce kusan mafi rinjayen al'umma a yau sun zama mushrikai, musamman mu 'yan siyasa,
gaskiya. Gaskiya.
musamman mu 'yan siyasa. Ba mu kaɗai ba ne, amma dai mu muka, idan an ce akwai kashi 80 cikin 100, za ka tarar da 'yan siyasa sun kwashi kashi 50 ko 60.
Sana'a ko akwai wahala. Ƙwarai kuwa.
Saboda mafi akasari za ka tarar da za ka ga mutum zai ce maka ya yi digiri, ya yi na ɗai, ya yi na biyu, zai ma iƙirarin shi mai ilimi ne.
Wani har na uku ma.
Ka gane?
Suna.
Za ka ga mutum kamili waye, amma can cikin sirri wani boka na can shi ke faɗa mai yau ka yi kaza, gobe kai kaza. Shi ya gaya mai gobe wanda zai zo wurin ka sake ka bashi hannu. A yi kaza a kashe mutum, a yi kaza a kashe mutum, a yi kaza dan a binne kaza, a binne kaza, saboda neman mulki, neman duniya. To a irin wannan ƙasar da ake irin wannan abun, ta yaya kake tunanin Allah ya kawo mana zaman lahiya mu samu sauƙi?
Wallahi.
Ma'aikata suna yi, manoma suna yi, 'yan kasuwa suna yi. Kamar yadda na ce maka, na yi wa al'ummarmu na karkara huɗuba. Na ce wani ma yanzu wani mutumin ƙauye shi abin da ke kallon kanshi ɗan aljanna.
Wallahi.
Kai da kake nan binni ganin ka yake kai ne ma kake saɓon Allah.
Dattin yayi yawa.
Eh, to amma sai nake tambayar su, na ce yanzu tsakaninku da Allah mutum nawa ne yake shirkar noma a ƙauye? Ba su da adadi. Wani ya shanye ma maƙwabcin shi gona, kada gonar wane ta yi albarka. Mutum nawa ne zai yi noma ya kawo gida ya hidda zakka tsakani da Allah? Ba su da adadi. To a irin wannan al'umma kake tunanin cewa Allah ba zai jarabce mu ba? To hanya mafi sauƙi shine wallahi mu taru mu koma ma Allah, kuma koma ma Allah haƙiƙanin komawa, sai mu yi tawassuli da tubanmu, sai mu yi tawassuli da aikin alherinmu. In muka yi haka nan sai Allah ya ji kanmu, sai Allah ya tausaya mana. Amma wannan harkan in baka yi hankali ba kullum sai na gaya ma mutane, na ce mu mun yi mulki shekara 8, an ci zarafinmu, an zage mu, an mana ƙazahi, an mana sharri. To ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara. A yau al'ummar da suka yi mana wannan ƙazahin ɗaiɗaikunsu, ni na haɗu da mutane da dama, na haɗu da wani gaba da gaba ya ce man in yahe mashi.
Shikenan.
To wata dubara na yi ko wata hikima na yi wanda shi ya fahimci cewa ya zalunce ni ko ya ha'ince ni?
Babu ko guda.
Wannan kaga Allah ne. To idan na ce yau irin wancan ƙazahin da aka yi manni, ni ma yanzu na sauka zan rama a kan wanda ke mulki yanzu, riban me zan ci?
Babu.
Ni na tabbatar da ƙazahi aka yi man, kuma ni in je in ma wani, mene ne aka yi kenan? Ka ƙara ta'azzarar da matsalar tsaro a cikin yankinka.
Matsala.
To shi yasa ni kullum ina kira ga 'yan siyasa, matsalar tsaro don Allah mu cire siyasa ciki, mu yi magana da junanmu, mu haɗa mu junanmu gaskiya, mu tattauna shugabanci. Shi sa na gaya maka ita kanta gwamnati tana da buƙatar su zauna su natsu, don babu wanda yake da dama da ƙarfin iko da zai yi irin wannan kiraye-kirayen wanda ya wuce gwamnati.
Wanda ya wuce gwamnati.
A kira malamai, a kira shugabanni na kowane ɓangare, a zauna da su. Mai girma gwamna ya nemi shugabanni, ba magana siyasa a ciki, kowace jam'iyya ya kira shugabanni a zo a zauna a faɗa ma juna gaskiya.
Na kowane ɓangare.
Malamanmu su faɗa mana, su yi mana wa'azi, a tsara tsari wanda za a fito da shi na gyaran zukatan al'umma da yadda za a faɗakar da mutane. Sai mu yi tawassuli da wannan aiki, ka gani cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Allah ya riga ya faɗa mana in muka juya
Shi ma zai sauya al'amura.
zai sauya, in kuma muka juya muka nemi tuba gare shi kuma zai sauƙa mana. Wannan ita ce mafita.
To daga ƙarshe me kiranka ga al'umma? An gama bukukuwan sallah kuma yanzu dai gashi nan dai inda aka tinkara dai hidindimu ne na siyasa ta riga ta buɗe.
Kirana ga al'umma shine bai fi magana ta ta ƙarshe ba akan matsalar tsaron nan. Ba za mu iya yin siyasa in babu tsaro ba.
In ba tsaro ba.
Ba za a iya gudanar da sha'anin siyasa in ba tsaro ba. To ina nan ga magana ta wadda na rufe da ta ƙarshe. Dukkanmu ina roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko na jin tsoron shi, ya ba mu iko na mu tuba gare shi tuba ta gaskiya. Na ɗaya kenan. Na biyu, mu nemi 'yan siyasa ko kuma al'ummar jihar Zamfara su tsaya su buɗe idanunsu, su nemi shugabanni masu kishin al'umma, masu tausayin al'umma, su mara masu baya, su jefa masu ƙuri'unsu domin su shugabance su. A kauce ma goyon baya ga shugabannin da aka san cewa ba za su iya biyan buƙatun al'umma ba bisa ga kyakkyawan zaton da mutane suke masu.
Yadda ake so.
Kasawa daga wannan ita ma tana ɗaya daga cikin matsalar tsaro. Ka samar da shugaba nagartacce wanda zai iya tsayawa ya kare muradun al'umma, ya bauta masu ba su bauta mashi ba. In aka kasa yin wannan, to ita ma tana ɗaya daga cikin matsalar tsaro, za a ga abin da ba a so. Amma mutane su tsaya su zaɓi shugabanni nagartattu masu tsoron Allah, nagartattu masu tausayi.
To alhamdulillah.
Wannan in aka samu wannan za su taimaka wurin gyaran jihar Zamfara. Jihar Zamfara tana da buƙatar gyara ta kowane fanni, garan bawul ta kowane fanni, ta kowane fanni.
Garan bawul.
Saboda haka ba mu iya yin wannan abun kuma mu kaɗai, sai mun haɗu mun yarda da cewa muna da matsala, kuma ba mu iya samun wannan gyaran sai mun samar da shugabanni nagartattu masu tsoron Allah.
Ba kuma kowa zai yi wannan ba, mu ne al'ummar jihar Zamfara za su yi. In muka kasa yin wannan, to ba za mu ga samu yadda muke so.
To honorable, muna godiya. Masu kallon mu, anan zamu je akala wannan tattaunawa a madadin dukkanin wanda suka sa hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo. Ana sani an kake ce muku ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.